Abba Tech ne yake magana. Wannan shine ChatGPT application. Idan ka shiga cikin Google Play Store ɗinka ko App Store a wayar iPhone, ka shiga ciki, sai ka rubuta ChatGPT, sai ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Idan ka shiga, za ka ga zaɓuka da yawa, ka shiga ka danna nan gurin. Idan ka danna nan gurin, a nan gurin za ka ga gurin da aka sa ChatGPT kamar yadda kuke gani a nan, sai ka danna ka yi downloading ɗinsa. Ka kula, logon wannan application ɗin za ka gan shi fari ne. Me ChatGPT ne? ChatGPT application ne wanda zai matuƙar taimaka ma a rayuwa wajen koyar ilimi ko koyar da ilimi ko kuma bincike ko kuma gano wani ilimin da ba za ka iya gano shi kai tsaye ba. Sannan ChatGPT zai iya taimaka ma wajen iya ƙirƙirar wani abun da ma baka iya ƙirƙirarsa a baya ba. To, kai tsaye za mu iya shiga cikin wannan application ɗin in nuna muku ya yake aiki. Idan ka danna open a nan, za ku ga gashi nan ya shigo. So ni already na riga na yi downloading ɗinsa. Idan ka shiga kai zai ce ma kai log in, ma'ana ka sa asalin Gmail ɗinka. Idan ka sa Gmail, shikenan zai shiga kai ma ya buɗe. So nan gurin da kuke ganin gurin message ne, ma'ana gurin da za ka iya tura mata tambaya ne ya baka amsa. Misali, ChatGPT za ka iya tambayarsa ka ce ya za a in dafa misali shinkafa da miya. So idan ka rubuta da Turanci, zai iya faɗa ma da abubuwan da kake buƙata ka siyo ko ka saka, sannan ya baka dama ka iya yi. Sannan za ka iya tambayarsa wane hanyoyi ne za ka bi ka iya samun kuɗi a online. Misali, bari mu mar tambayar. Misali how, amma za mu tambaye shi da Turanci ne. Misali, idan na yi masa tambaya na ce ya zan in samu kuɗi a online, kun gani yana bani amsa. Gashi nan, there is a various way to earn money online such as freelancing, selling products or services, affiliate marketing, or participating in online survey. It depends on your skill, interest, and time you are willing to invest. Gashi nan zai baka amsa cewar ga hanyar da za ka bi, za ka iya bi ta hanyar sai da kayayyaki ko ba da wani aiki. Misali, mutum ya baka aiki kai mas da sauransu. Ya danganta da iya lokacin da za ka iya yi, ko affiliate marketing ko waye da sauransu. So idan ka tashi dai, za ka iya bashi tambaya akan wani abu ne, misali complex abin da ya shige ma duhu kake so kai solving ɗinsa. Misali, idan kai mai ƙirƙirar bidiyo ne, za ka ce ya baka misali top 3 misali tech video ideas. Misali, kana so ka ƙirƙiri bidiyo wadda take ta shafi ɓangaren technology kamar guda uku, sai kai baka da ƙwaƙwalwarsa a kanka ko kuma ka gaji da gano idea, kawai za ka iya shiga ChatGPT ka tambaye shi haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya faɗa mana: na farko, tutorial on emerging technology; number two, product review and comparison; number three, tech trend and explain. Misali, za ka iya akan abin da ya shafi, misali, koyar da wani abin da ya shafi ilimi kimiyya. Na biyu, kamar review, bayani akan wani product aka ƙirƙira, waya ce, kwamfuta ce da sauransu. Na uku, ya ce za ka iya bincika akan abin da yake trending akan technology ɗin wanda ya shafi ake yayi a daidai lokacin, kai ma kai bidiyo a kai. Kaga wannan wani solution ne ya bani wanda zai taimaka min wajen in apply in dinga yi idan zan ƙirƙiri bidiyo. So wannan shine ChatGPT. Amfaninsa yana da yawa, zai iya ma solving ɗin. So bari mu tambaye shi kansa ChatGPT ɗin me abubuwa 10 da za mu iya yi da shi ChatGPT ɗin. Bari mu ji me zai faɗa mana, sai mu faɗa muku kuma abubuwa 10 da za ka iya da ChatGPT. Gashi nan na tambaye shi yana ba mu amsa kamar yadda kuke gani, ga su nan guda 10. So bari mu fara. Kaga ChatGPT zai iya taimaka ma wajen baka amsoshi. Sai na biyu, ChatGPT explore various ways. ChatGPT za ka iya amfani da shi wajen fassara yare. A na uku kenan. Gashi nan dai, kwa iya kafi a cikin bidiyon ku karanta kamar yadda kuke gani, gashi nan na shida har zuwa na 10. A taƙaice dai, duk abin da ka tambayi ChatGPT ka ce kaza da zan yi Ko ma menene zai iya faɗa ma. Tun daga kan abin da ya shafi idan ɗalibi ne kai ma aka baka wani lissafi da ya shige ma duhu ko makamancin haka, duk zai iya. Sannan kamar da kuke gani a nan gurin, gurin mic ne da za ka iya dannawa, ka iya zaɓen mic ka kunna shi, wanda idan ka danna za ka faɗa ma abin da kake so ka tambaya. Idan ka tambaya zai baka amsa da sauransu. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan. Shi kuma idan ka kunna nan, za ka iya saitawa ka zaɓi muryar da kake so. Kawai za ka iya magana da Chat GTP ɗin ka ce kaza. Idan ka ce ma kaza, kawai kamar abokinka ne, kawai zai baka amsa, ba sai ka shiga ciki ko ka yi magana ba. Ga muryoyi nan da yawa har guda biyar.
Looking forward to working on some cool stuff together.
So wannan shine Chat GTP a taƙaice da abubuwan da ya ƙunsa. So me kuka fahimta a kai? Ina so in sani a gurin comment. Kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.